2027, daidai da 3 ga watan Maris, miladiya 2026. Karatunmu zai ci gaba daga nan babban masallacin Juma'a a cikin garin Kaduna da ke Kano, wanda za a ci gaba a cikin suratul Kahfi aya na 11, wanda zai karanto mana ayoyin Alƙur'ani mai girma sai Abul Abbas Ibn Maulana Sheikh Bashir Tahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala, wanda zai mana fassara cikin harshen Hausa, Maulana Dr. Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da gaya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ma duniya baki ɗaya labarin wayannan matasa, yake fadarabna ala azanihim fil kahfi, sai muka wato muka ɗibi shekaru 309 muka ɗaure, muka ɗaura, muka bigi kunnuwansu da shi. Ma'ana mai bacci marabansa, in kana so ka fito da shi daga bacci dole sai ta kunne, ko idonsa na buɗe. Za ga wani yana bacci amma idonsa buɗe haka, idon kamar bai gama rufewa ba. Za ka ga nan ana ce masa baccin zomo, yana bacci amma idanu ba su rufe ba. Amma in kunne ya zama yana jin magana garau, to ba bacci ake yi ba. Shi yasa ce bai ce fadarabna ala a'yunihim ba, bai ce ala afwahihim ba, sai ala azanihim, saboda kunnuwa ake ɗaura wa bacci. In ana so mai bacci tashi, kunnensa ake za a yi ta dukansa har sai ya amsa abin da ake faɗi, tashi, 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 har sai ya amsa. Shi yasa sai ce mun buga shekaru masu tsawo, sinina adadan, ala azanihim, akan kunnuwansu.
ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا.
ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. ثم sannan ba'asnahum, muka tashe su, lina'lama. To irin wannan lafazi, wannan ibara, Allah ya ce wai mun yi don mu sani. Malaman tafsiri sun ittifaki ba ta nufin zahirin kalmar. A'a, mun yi don mu fitar da ilimin kowa ya gani. Allah bai buƙatan ya gwada don ya sani. In ya ce wala nabluwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum, wallahi za mu jarrabe ku har sai mun san a cikin ku su wane ne masu haƙuri, wane ne mujahidai na gaske, su waye masu haƙuri. Wallahi sai mun jarrabi halayenku, mun jarrabi labarinku, sirrinku ya fito fili. To kaga Allah ba sai ya jarraba ba zai sani, yana nufin zai jarraba dan ya fitar da ilimin a fili. Walaqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin. Haƙiƙa mun jarrabci wanda suka zo kafin ku dan Allah, dan mu san, Allah ce dan ya san cewa Wato suwaye suke da gaskiya a da'awansu na imani, suwaye makareta. Ma'ana ya fidda ilimin kowa ya sani, amma shi Allah ko bai gwada ba ya sani. Mun tashe su ne lina alama don mu fito da ilimin kowa ya gani. Ayyul hizbaini, a jama'u guda biyun, su Ashabul Kahfi da suka yi baccin ko mutanen garin, wanne ne a hasa lima labisu amadan, wanne ne za su fi ba da lissafi na gaskiya na tsawon zaman da suka yi suna bacci? Saboda su in sun tashi za su ce labisna yawman aw ba'da yau, wuni ɗaya kawai muka yi ko kuma ma kwana ɗaya, wani yanki ne na wuni ko kuma ma kwana guda, yawman aw ba'da yau, kamar yadda zai zo a gaba.
نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Nahnu naqussu alayka, Allah ya ce mu da kanmu a nan nunul azamati ba na jam'i ba. Allah yana in ka ji Allah ya ce mu muka yi kaza, to yana nufin shi makaɗaici da ikonsa da isarsa da buwayensa, ba wai shi da wani ba ne, Allah shi kaɗai ne Allah. Nahnu naqussu alayka, muna baka wannan labarin, nabahum, labarin Ashabul Kahfi, bil haqqi, wato labari na gaskiya wanda babu taraddudun, ba qaulani, ba aqwalun, ba a'a, ba wani khilafin ko wani abu, a'a, labari na gaskiya. Innahum, wayannan samari, wayannan Ashabul Kahfi, fitiyatun, samari ne waɗanda amanu bi rabbihim, suka yi imani da ubangijinsu, wa zidnahum hudan, da suka yi imani sai kuma muka ƙara musu shiriya. A nan wurin malaman tauhidi suna da saɓani cewa imani na ƙaruwa ko yana raguwa ko a daskare yake. Shin yanzu kasance mu mun yi imani da Allah, imani yakan ƙaru ko yakan ragu? Akwai lokacin da imani ke ƙaruwa, kuma me ke ƙara shi? Yakan ragu, kuma me ke rage shi? To a cikin malaman Ahlus sunnati wal jama'a, a cikin sauran ɗawa'if na aƙida, akwai masu da'awar imani daskarar abu. In dai imaninka da Allah imani ne, ai ba ran da zai ƙaru ko ya ragu, sai dai ai za kana da imani ko ba ka da shi, ko dai akwai ko babu. Amma maganan ya ƙaru ko ya ragu, ta ina zai ƙaru ya ragu? Shi ba abin da yake ƙidayuwa ba. Waɗansu malamai na Ahlus sunna jama'a wanda su ne suka ce imani, al-imanu yazidu wa yanqus, imani na ƙaruwa yana raguwa. Aka ƙalubalance su ina dalili, sai suka kawo irin waɗannan ayoyi, irin wannan da muka biya yanzu. Ga Alƙur'ani ya faɗi Ashabul Kahfi, ya ce matasa ne sun yi imani da Allah, wa zidnahum hudan, sai muka ƙare su da shari'a, ma'ana muka ƙare su da imani. Da ayar ƙarshen suratul Tauba, ayoyin ƙarshen suratul Tauba, fa ammal ladzina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun, wa ammal ladzina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Su mu'mine kullum Qur'ani ya sauka, wa za mu suratul fa minhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana, fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshiruna. Duk ran da wata aya, sura sabuwa ta sauka Alqur'ani, sai munafukai su kalli juna, da Allah a cikin ku yanzu wannan sura wa ta ƙara wa imani? Allah ya ba su amsa, ya ce mu'minai kan fa amma alladhina amanu fazadatum imanan wa hum yastabshirun. Tabbas kullum Qur'ani ya ƙara saukuwa, sura sabuwa ta sauka ko ayoyi sababbi suka sauka, yakan ƙara musu imani, wa hum yastabshirun, za ga suna murna, suna albishir. Wa amma allazina fi qulubihim maradun, masu ciwon zuci ko munafukai kenan, fa zadatum rijsan ila rijsin, sai ta ƙare su ciwon munafinci, wato kazanta, ƙari akan kazanta na munafinci, sai su mutu suna kafirai. To yana faɗin cikin suratul Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wallazina tadaw zadahum hudan fa'atahum taqwahum.
Wayannan da suka shirya, Allah ce sai muka ƙara musu shirya, kamar yadda yake nan wa zidnahum hudan, sai muka ƙare su a imani. Ashe imani yakan ƙaru da aiki mai kyau, yakan ragu kuma da sabon Allah. A irin wannan da yawa yana cewa wa yazdadal ladzina amanu imana wala yattaba allazina utul kitaba wal mu'minun. Masu imani sai imanin su ya ƙaru, wanda ko ba su da shi sun sai zai ƙara musu shakka akan shakka. To wannan kenan. Imam Bukhari ya kawo wannan a cikin Kitabul Iman, ya kawo wannan ayoyi da na karanto duka a farkon Kitabul Iman wajen nuna al-imanu yazidu wa yanqus, imani yakan ƙaru yakan ragu. Lura da waɗannan ayoyi da waɗansu hadisai ma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisan yana daga ciki, misali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, la yashrabu khamra hina yashrabu wa huwa mu'min. Mai zina in yana zina, in musulmi ne, in musulmi ne, musulmi ne, amma a lokacin da yake zinan ba mumini ba ne, amma musulmi ne. Dan kaba'ira daban, kafirci daban. Musulmi ne amma ba mumini ba. Dan da mumini ne da imani ya hana shi wannan kaba'ira. Mai shan giya a lokacin da yake shan giya, in musulmi ne, musulmi ne, amma ba mumini ba ne. Da mumini ne da imani ya hana shi wannan kaba'ira na shan giya, amma musulmi ne. Haka mai sata a lokacin da yake sata, in musulmin ne, musulmin ne, amma ba mumini ba ne. Da mumini ne da imani ya hana shi sata. Kaga kenan kaba'ira ta rage shi da imani, ya zama imani ya ragu, ta sauko da shi matsayin ordinary musulmi ba mumini ba. Kaga imani yakan karu da aiki mai kyau, yakan ragu kuma da kaba'ira da sabon Allah. To har yanzu Imam Bukhari ya kawo asar a dai Kitabul Imani din na wannan sahabi, wato Abdullahi ɗan Rawaha. Wani waje a ce Ma'azu ɗan Jabal, in ya ga sahabi sai ya ja shi: "Ta'ala nu'minu sa'a, ta'ala nu'minu sa'a, da Allah zo mu zauna mu jaddada imanin mu koda na awa ɗaya mana." Wai mu zauna mu yi zikirin awa guda, in mun yi zikiri to mun jaddada imani ne. Ta'ala nu'minu sa'a. To wannan kenan. A wazidna hudan, mun kare su a shari'a.
وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا.
وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. فربطنا على قلوبهم, Allah ce mu muka ɗaure zuciyansu, muka ƙara musu ƙarfin imani lokacin da suka fuskanci sarki kafin su fita gari, da sarki yake a kawo su gaban shi, abin da yasa ba su razana ba. Wa rabatna ala qulubihim, mu muka ɗaure zukatansu akan imani, iz qamu, yayin da suka tsaya, suka tashi suka tsaya gaban sarki suna cewa rabbuna rabbus samawati wal ard, Ubangijinmu shine ubangijin sammai da ƙasai, ba wayannan gumaka ranka dai da kake abauta ba su ne Ubangijinmu ba, ubangijin sammai da ƙasai shine Ubangijinmu. Kuma daga yau ka sani, kuma har abada, lan nad'uwa min dunihi ilahan, ba za mu taɓa, ba za mu ƙara ba har abada mu bauta wa wani koma bayansa subhanahu wata'ala, mu bauta wani Allah koma bayansa, ba za mu yaka ba. Laqad qulna idan shaqaqan, in mun yi hakan to ai mun wuce, mun yi zalunci kenan, mun ɗauki haƙƙin Allah, mun ɗauki haƙƙin Allah mun ba gumaka, mun yi abin da ba daidai ba kenan.
هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا ياتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا.
هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا. هؤلاء ga sunan su mutanen garinmu, mutanen shi garin daka ya nusu, shi sarkin da mutanensa.
Ittakazu min dunihi aliha, sun riki koma bayan Allah gumaka dodanni, suna bauta musu koma bayan Allah. Kuma su ba mu hujja mana ina Allah ya ce a bauta wa waninsa. Laula ya tuna alaihim bi sultanin bayyin, su kawo hujja bayyananniya mana inda Allah ya yarda a bauta wa waninsa, babu inda ya yarda. Yana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a filin Isra'i da Miraji, was'al man arsalna min qablika min rusulina aj'alna min dunir rahmani alihatan yubaduna. Ya Rasulullah, yau dai ƙarya ta ƙare, ga Annabi Ibrahim a bayan ka sau a Kudus a wajen Isra'i kenan, ga Annabi Musa a bayan ka, ga Annabi Isa. Mushrikan Laraba da suka ce suna addini Annabi Ibrahim, ga ka gashi ka tambaye shi, mun taɓa turowa a bauta wa wani mu, in ji Allah? Ka tambayi Yahudu, mu muka turo muka ce a bauta Uzairu? Ka tambayi Nasara, ka tambayi Annabi Musa, kai ka tambayi Annabi Isa, mu muka turo muka ce a bauta masa? Aj'alna min rahmani alatan yubaduna. A haula'i qaumun ittakazu min duni aliha laula ya'tuna alaihim bisultanin bayyin. Me ya hana su zo mana da hujja bayyananniya? Babu hujja. Faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban. To idan ko ba hujja, zalunci duk zalunci, amma wani azzalimi yafi azzalimin da ya yanka wa Allah ƙarya, ya masa yanke, ya ce a bauta wa waninsa bayan bai faɗa ba? A ina ne wani azzalimi yafi wannan zalunci? To zaka ga wani zai ce to ai irin wannan sun zo da yawa Alƙur'ani, ya zo a Bakara, wa man azlamu mimman mana masajidan lahi an yuzkara fi hasmu wa sa'a fi kharabiha. Wani azzalimi yafi wanda ya hana masallatayen Allah a shiga ya zikiri? Wani waje ce wa man azlamu mimman kazzaba bi ayatin lahi wa sadafa anha. Wani azzalimi ne yafi wanda ya kareta ayoyin Allah, ya sauka daga hanya, wato ya zama ya kauce wa ayoyin, ya ƙi bin su? A haka dai wa man kazzaba ala Allah wa kazzaba bis-sidqi iz jaa. Ire-iren wannan sun zo. To wanne ne yafi wanne kenan? Can an ce wani azzalim yafi azzalimin da ya hana a shiga masallaci a yi zikiri. Nan ya ce wani azzalim yafi azzalimin da ya ƙaryata ayoyin Allah. Wani azzalim yafi azzalimin da ya Allah ƙarya? A'a, in ya ce wa man azlam, ma'ana la ahada azlamu, ai ba wanda yafi zalunci sai shi wannan da aka faɗi. A wajen maganan duk masu hana mutane yin wani abu, a tsarin masu hana mutane yin komai ko su hana su yin wani aiki ko wani abu, a zubin masu zalunci su babu azzalumin kamar da ya hana a kira Allah a ɗakin Allah. A cikin duk masu kaga ƙarya babu azzalumin da yake wanda ya kaga wa Allah. A cikin dukkan masu ƙaryata zance ba azzalumin da yake wanda ya ƙaryata saƙon Allah. Kaga kowanne azirinsa ne ba azzalumin irin shi. Ana ganewa? Azirin masu hana mutane yin abu ba azzalumin da ya kai wani ya hana wani shiga ma gidansa, ko kuma gidansa ne shi ya gina, ya yi zalunci ko bai ba? Wani ya hana wani shiga gonan wani, ko kana da gonan ka ya ce ba za ka shiga, ya zalunce ka ko bai ba? To a duk irin wannan azzaluman ba azzalumin da ya hana a shiga ɗakin Allah a kira sunansa. Ana gane wannan? A zirin wannan azzaluman. Makareta azzalumai ne ko ba azzalumai ba? Azzalumai ne ko? To a duk layin makaryata wanda yake gilla ƙarya ba a taɓa azzalumin da yake wa kamar wanda ya Allah ƙarya ba. Ka faɗi gaskiya akan wani sha'ani na duniya, wani ya ƙaryata ka, ya ma zalunci ko bai ba? Yayi ko? To a cikin waɗannan masu zaluncin ƙaryata mutane ba azzalumin da ya kai ya ƙaryata ayoyin Allah bayan an biya masa su. To kaga Qur'ani bai warware juna ba kenan. Kowane layi akwai azzalumin da ya fi kowane. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban wa idh tazaltumuhu, suka gaya wa juna su Ashabul Kahfi, idan kuka fita sha'anin su, kuka rabu da su, wa ma ya abuduna illa Allah, da abin da suke bautawa koma bayan Allah, to fa'u ilal kafi, ku tafi maza ku je ku shiga kogo, yanshur lakum rabbukum min rahmatihi, Ubangijinku zai zuba muku daga cikin rahamansa, wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa ko marfiqa, a wato zai shirya muku da luɗufinsa wuri inda zai karɓe ku cikin luɗufi, cikin tausasawa a cikin kogon, zai kula da ku, Da inayarsa da lutufinsa subhanahu wata'ala. A nan wurin akwai, in kana karanta kissoshin Ƙur'ani, akwai wani salo na ɗauko labari da Ƙur'ani ne ya kawo shi, daga baya sai ya zama duk salon rubutun labari na duniya, kai ko da labarai ƙirƙirarru ne, ba wai fararru ba, in an zo ƙirƙirar labari sai an bi wannan pattern na Ƙur'ani da ya kawo. Ƙur'ani shi fara kawo labari, ba zai kawo labari wai daga farko ranar da aka haifi wani da wani suka girma sai suka yi kaza ba. In zai baka labarin Annabi Yusuf a suratu Yusufa, ba zai gaya maka ranar da aka yi auren babansa da maman shi ba, ba zai gaya maka ranar da aka haife shi ba, zai datsi labarin daga tsakiya dan ya fi ban sha'awa. Kawai iz qala Yusufu li abi ya abati inni ra'aytu ahada ashar kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Labarin kawai zai fara lokacin da Yusuf ya gaya babansa cewa baba, na yi mafarkin wata da rana da taurari guda 11 sun faɗi sun mun sujjada, ba tare da kaji farko ba. To za ka so, curiosity zai sa ka so ka yi ta bin labarin a haka, ka yi ta bi har sai an zo an yi baya, an ma faɗi farkon, sai a wuce gaba a faɗi gaba. Yau in ka ɗauko kowane labari na duniya, ko da fiction ne ko wato real labari, ba fiction ba, in nace fiction wato ƙirƙirarren labari, kama a ce tatsuniya misali, ko ƙagaggun labarai ko labarai na gaskiya, in an zo salon rubutu sai an bi irin wannan tsarin da Ƙur'ani ya kawo. Kawai sai ka ji ce wa iz qala Musa li qaumi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Haka kawai ana zaune fa. Ya Rasulullahi, ka ba su labarin lokacin da Musa ya ce da masa ku tashi ku yanka saniya. Me ya jawo yanka saniya? Ba zai faɗa a nan ba. Qalu atattakhizuna huzu'an? A'a, mu ga ya zaka wani irin wasa ne mu ce maka ya zaka ce mu yanka saniya? Sai ce a'udhu billahi na kullu min jahili. Duk ba za mu yi warkar labari a nan ba. Har sun yi ta jayayya da shi, ka ga ya Ubangijinka udu na rabbuka bayyana mahi, udu na rabbuka bayyana ma launuha, udu na rabbuka bayyana mahi. Sai labarin ba zai ɗauki farko ba sai ya je ƙarshe, fa zabahuha wa ma kanu yaf'alu. Suke wa iz qataltum nafsan fadara'atun fiha. Kaga nan wa iz qataltum nafsan nan ne farkon labari, shine farkon labari, amma sai da aka je ƙarshe aka ɗauko shi, sai ya zama labarai ko an mai da su fina-finai ko fim ne ka kunna zaka kalla, ba zai faro maka garan da aka haihuwa ne ya girma ya auri wance ba. Kawai za a nuna maka ga wani nan ya fito, ko kuma ga wani ɗan sanda ya kamo wani, ko ga wani da bindiga na bin wani da gudu. Kuma farkon labari, farkon fim ɗin kenan. Ba za a gaya maka me ya faru sai ka shiga can nisa, sannan sai a gaya maka ai dalilin da ya sa ya bishi da bindiga kaza da kaza da kaza ne. Dan me labari ya daina daɗi kwata-kwata a labarai na duniya, ko ƙirƙirarru ko na gaskiya ko rubutattu ko wanda aka bi da su fina-finai, sai in ya ɗauki tsarin da Ƙur'ani ya kawo na bada labari. To shine nan wa izi tazaltumuhu, bayan ɗazu ya faɗi cewa wa rabanna ala, ya faɗi fadarna ala zan fil kafi sina adadan, amma nan sai ya dawo da baya, Ashabul Kahfi suka yi gaya wa juna wa izi tazaltumuhu, idan kuka rabu da su kuka fita sha'anin su, wa ma ya buduna illa, da gumakan da suke bauta kuma ba Allah, to fa'u ila kafi, ku tafi ku je ku shiga kogo, yanshur lakum rabbukum min rahmatihi, Ubangijinku zai wato zubo muku da rahama ta musamman daga wurin rahamarsa, wa yuhayyi lakum min amrikum marfiqa, kuma zai shirya muku yanayi mai kyau na tafsasawa wanda yake da luɗufi a ciki wajen yadda za ku zauna a cikin kogon nan.
وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال، وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه، ذلك من آيات الله، من يهد الله فهو المهتدي، فمن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه، Zalika min ayatillah, man yahdihillahu fa huwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa tara ash-shamsa idza tala'at, zaka ga rana ya Rasulullahi da ma mai sauraro gaba ɗaya da suka shiga cikin kogon nan, suna shiga kawai sai bacci ya ɗauke su. Bacci ya ɗauke su, Allah da ikonsa sai da ya zama rana kanta in ta fito, wa tara shamsa idza tala'at, zaka ga rana idan ta fito tazawaru an kafihim. Da Nafi'ul Madani da Abdullahi bin Kasir al-Makki da Abu Amri ibn al-Ala al-Basri suna karantawa tazawaru an kafihim, da Abdullahi ibn Amir da Kisa'i da Hamza suna karantawa tazawaru ba shadda akan zaira. Shi da Nafi'u da Ibn Kasir da Abu Amr suna idgamin ta ta biyu a cikin zai ta tazawaru ne zai zama tazawaru. Wannan kuma da takfif suke biyawa tazawaru an kafi, wato malaman Kufa kenan da Asim da Kisa'i da Hamza da kuma Abdullahi dan Amir malamin Sham. Tazawaru an ko Abdullahi dan Amir shi yana karanta tazwarru, shi malamin kira'a na Sham yana karanta tazwarru alawar tahamarru, tazwarru an kafi. Tazawaru an kafin, zaka ga ranar in ta zo fitowa ba ta haska su ciki, sai ta zama ta kewaya, ta wato ta karkace yadda ba za ta haska su ta su sha rana ya buge su ba. A'a, tazawaru an kafin za ta labi ta dama. Wa iza garaba, in ta zo faɗuwa ma taqriduhum za ta shimal, nan ma sai ta kauce yadda za ta haska su, su kar zafin rana ya dame su. Wa hum fi fajwatin minhu, alhali suna cikin kogon, cikin farfajiya, yalwa na cikin kogon, yalwataccen farfajiya ta cikin kogon suna kwance, ga kuma ƙofa, amma in rana zai sai kauce yadda zai haska su don kar su sha zafin rana, kar rana ya haska su. Fi fajwatin minhu, kuma wata hikima ta Allah saboda ya ɓoye su gaban idanun mutane. Zalika min ayatin la, wannan haƙiƙa yana cikin ayoyin Allah, a ce rana tana kara waɗansu waliyan Allah kawai don suna cikin kogo, in za ta fito ɗin ma sai ta karkace yadda ba za ta dame su ba, in ta zo faɗuwa sai ta karkace yadda ba ta dame su ba, saboda makamin su na wilaya. Lallai wannan ya tabbatar walittaka gaskiya ne, kamar da kullum Maulana Sheikh Qasim Wakil Jallahu anhu yake faɗi, Suratul Isra'i suran annabawa ne, Suratul Kahfi suran waliyan Allah ne. Yana cewa kaga nan Ashabul Kahfi ba samari ne guda bakwai ko guda shida da shi wato mafarauci guda ɗaya da karansa da ya bi su, amma da suka tabbatar da imaninsu akan Allah suka je suka shiga kogo don su tsira da imani, da karen ya bi su sai da ya zan shi ma karen ya zama wali, ya zama shi ma ana kiransa alkur'ani, ana faɗinsa, ana a tarawihi, a tahajjudi, a ƙira'a, a masallaci, a yi ta ambaton kare a masallaci. Kaga kare ko a cikin gida aka yi ta ambaton shi ai bai kai hakan ba, amma wannan karen da yake na samun tafi ne zaka ji liman na faɗin sa wa kalbu basidun zira'i bil wasi sai wai zatu rabi'un kalbu wa yaqulu kam sadiqun kalbu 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 ne. To kaga ya fi dukkan karnuka. To barantana mu ƴan adam da muka bi waliyan Allah, mu ba karnuka ba. Ashe kaga in dai kare zai bi waliyai ya samu wannan martaba, ba su taɓa sahun sallah da shi ba, ba a taɓa zaman zikiri ya zo ya shiga sau aka yi da shi zahiri aka gani ba, duk da yana da nasa zikirin, amma tun da ya bi su ya samu sa'ada. To ya za a yi in bi Shehu Tijjani, wato jika Annabi sallallahu alaihi wasallama, ni ba kare ba ina mutum, ko wai dan uwana bi shi da Abdul Jelani jika Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana mutum mumini musulmi, wala qad karamna bani adama, a ce ba zai samu ɗaukaka ba. Kuma dole ka yadda waliyan zamani Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fi waliyan kowane zamani a duniya gaba ɗaya. Wa hum fi fajjatin min zalika min ayatillah.
من يهد الله فهو
Man yahdillahu fa huwa al-muhtadi. Wannan na cikin ayoyin Allah, wanda Allah ya shiryar fa huwa al-muhtadi, shine shiryayye. Wa man yudlil, wanda Allah ya batar, falan tajida lahu waliyan murshida, ba za ka taɓa sama masa wali wanda zai kama hannunsa ya shiryar da shi ba. Duk wanda ka kira masa wali zai ce, "Ha, kai ma kana cikin rudun ne kawai a haɗa ka da ƙato wasu wali." Ai kowane musulmi ma wali ne, kowa ma wali ne. Shi ne yadda kafirai suka ce annaba, ai ma anta illa basharun misluna, kai mutum ne kaman haka. Su ma munkire suka ce wane ku ba wani ba ne, kakki ne kawai kaman kowa, ba wani magana walittaka. Kaga ai waliyai sun gaji annabawa ke. Yadda annaba ke da masu musu inkari ce ko mutane ne kaman mu, haka munkire ke cewa wane ba wani walittaka, ko mutane ne kaman kowa. Duk wanda ka kira masa ba zai yarda ba. Waliyan murshidan, me yasa bai ce waliyan hadiyan ba? A'a, huda na annabawa ne, rushdu na waliyai. Annabawa suke zuwa da huda. Ke za a gaba za ka ji in Annabi Musa ya gamu da Khidir alaihi salam, sai ce hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta? Ba zai ce hudan ba, sai ce rushdan. Dan me? Ai huda kan wala qad na Musa huda wa awrasna bani Isra'ila kitaba hudan wa zikra li ulil albab. Huda da ban annabawa kai tsaye Allah yake bar su, rushdi kuma ta hannun waliyai ake samu. Shi yasa Annabi Ibrahim da yake shi yana sama da Annabi Musa, ba za a tura shi wajen wani waliyi Khidir ya koya masa, sai ya ce wa laqad atayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bi alimin. Shi Ibrahim tun can ma tun da wuri muka bashi rushdin sa, ba mu tura shi wajen wani Khidir ba, kai tsaye Allah ya bashi.
وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا.
وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد. وتحسبهم يا رسول الله, ko duk mai jin magana da za ka ga Ashabul Kahfi, wa tasibuhum aiqazan, za ka ɗauka idan su biyu ne a buɗe, saboda suna bacci amma idan su a buɗe, ba a rufe a liƙe ba. Za ka ɗauka idan su, za ka ɗauka a farke suke in ka gansu, alhali wahum ruqud. Wannan waw ɗin ana ce mata wawul hali, alhali ko suna bacci suke yi, ba wai idan su biyu ba ne, amma idanu a buɗe suke bacci. Kuma Allah da hikimansa da yake ya rubuta musu daɗewa a baccin, sai ya bar idanu a buɗe ba su rufe gaba ɗaya ba, wato don ya zama dai aƙalla suna tsakanin in wanda ya gansu ya ɗauka ko idonsu a buɗe yake. Wa nuqallibuhum zata yamini wa zata shimal. Allah ya ce mu muke juya kafaɗinsu ta dama, in sun daɗe suna bacci ta dama, sai mu sake juyo su ta kafaɗan hagu su ci gaba da baccinsu. In sun gaji sai mu sake juya. Da Allah ka ji ba kaman baccin awoyi ba, baccin shekara 300 ba. Kai ka taɓa ganin bacci na shekara 300 amma mutum na juyawa? Ai ko mutuwa ce ta shekara 10 ba a juyawa kabari ba da na bacci misali. Amma su juya ta kafaɗan dama, wani kalibin za ta yamini wa za ta shimal, mu sake juya su ta kafaɗar hagu, suna baccin su har juyawa suke, yadda mai bacci ke mirginawa ta dama ya mirgino ta hagu, su ma haka suke mirginawa ta dama su sake mirginowa ta hagu. Allah ce mu ke juya su. Wannan dai nuna maka wato da suka ba wa Allah kansu, suka sadaukar da ransu, suka je suka tare a kogo, suka sallami kowa, hidimar da ya kamata wani ya musu ma Allah da kansa yake musu. Hatta juya su ta dama da ta haunin Allah ke yi. Wa nuqallibuhum zata yamini wa zata shimal wa kalbu karansu kuma basidin zira'aihi bil wasid, yana nan bakin kofan kogon yana kwance, ya shimfiɗa, ya miƙa wato hannayensa na gaba, ƙafafuwansa na gaba kenan, ya miƙa su, ya miƙa su ta gaba, yana yadda dai kare ke Ana ganewa ke kwanciya, ka san zai kwanta kan hannayensa na gaba ne, irin zaman nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya hana in an yi sujjada mutum ya miƙe hannayensa haka kamar yadda kare ke yi. To haka karen yake ba su ɗin zira'ai, ya miƙa wato zira'ansa guda biyu, wato damatsansa guda biyu, datsansa guda biyu, hannayensa guda biyu, ya miƙa su bil wasidi a bakin wajen shiga. Ka san dama in kare na gadi, in kare yana bin mutane zai ɗaura wa kansa shine mai gadi su. In sun shiga ciki ba zai shiga can ciki ba, zai tsaya bakin ƙofa yadda kare ya saba, haka ne? Zai tsaya bakin ƙofa ya jira. To nan ɗin ma a bakin ƙofa amma ta ciki, ta bakin ƙofa amma ta ciki yana kwance. Wa kalbu basidin zira'i bil wasi law ittalata alaihim ya rasulullah, a yanayin da suke da mutum zai je ya gansu, wato kowa ya je ya gansu a wannan yanayi, da ittalata abokin magana da zaka gansu, to da lawallaita minhum firaran, da zaka juya ka gudu, sai sun baka tsoro a yanayin da suke. Wa lamullita minhum ru'uban, da sai ka cika da firgici da tsoro. Anan malamai suka ce me abun tsoro a ciki? Suka ce da yake ana neman su za a kashe su ne. Allah da ikonsa da ya ajiye su a wurin ya sa su bacci, sai ya sa musu wani kwarjini. Duk wani mai rai in ya gansu abin sai ya firgita shi, zai juya ya gudu. Ba maganan ya shiga ya halaka su ba, shi ma taransa zai, saboda ya ba su kariya na musamman. La wallata min firaran, kai abokin magana da ka gansu zaka juya ka gudu. Wala mullita min ruwa, da ka ji tsoro, ka cika da tsoro. Maganan kare, hadisi ya zo ingantacce daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana cewa manittana kalban illa lisaidin aw mashiyatin aw zar'in yunqasu fi kulli yawmin min ajri qiratan. Wannan hadisin Tirmidhi ne, riwayan Abdullahi dan Abbas. Akwai riwayan Abu Hurairata radiyallahu anhu, manittana kalban illa lisaidin aw mashiyati aw zar'in in taqasa min ajri kulli yawmin qirat. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya ajiye kare, in dai ba wai dan farauta ba ko kuma dan ya kula masa da dabbobinsa, ya musu ya gadin dabbobin shi ba yana kiwo, ko kuma ya masa gadin gona da amfanin gona, to a kullun rana a ladansa za a rage ƙira. Ana bi ma'auni ne ƙira. A waɗansu ruwayoyi ma an tambaye shi ƙira ɗin ya kai kamar girman me, zai ce ya kai kamar girman Uhudu a waɗansu ruwayoyi wanda ba wannan hadisi ba. Wato ma'auni ne mai girma. To kullum za a rage ƙira biyu a riwayan ɗan Abbas, ƙira ɗaya a riwayan Abu Hurairata. Duk hadisai ne ingantattu. In dai ajiye kare, to malamai suka ce me yasa kare ya zama haka? Aka ce a saboda yanayinsa yana firgita mutane, shi yasa in ba da laluran waɗannan guda uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba, duk wanda ya ajiye shi yana da wannan. A waɗansu suka ce a'a, saboda hadisi ya zo cewa duk gidan da akwai kare mala'iku rahama ba sa shiga gidan. To ire-iren wannan yana nan. Akan wannan Imamu na Malik ya karhanta ajiye kare a gida in ba da wayannan uzurori ba. Ana nan da shekaru suka ja, ɗaya daga cikin fitattun malaman Malikiya, wato Abu Muhammad Abdullahi ibn Abi Zaid al-Qayrawani, aka zo gidansa aka ga sai katan kare ya aji a ƙofar gida. Aka ce akarmakallahu, malaminka ba na maza ba, Imamu na Maliku yana karhanta ajiye kare saboda lura da wannan hadisi na ma'aiki alaihi salatu wassalam cewa duk wanda ya ajiye kare in ba dai dan farauta ko kiwo ko gadon gona ba, to za a rage masa aladansa kullum kera biyu ko kera ɗaya. To ina kamar wannan hadisi? Sai ce rahimallahu malikan law asha fi zamanina lattakaza asadan dariya. Yace Allah ya jika Imamu na Maliku, ya ce da yana dare a wannan zamanin da muke ciki, wallahi ba kare ba, katan zaki zai nema, zaki irin wanda in ya ga abu faffarka shi zai, ba zai daga kafa ba, irin wannan zai nema sa ƙofar gida. Ba ni na sa kare ba, to wallahi malami na Maliku zaki zai yi. Dalili Saboda a inda yake zaune a yanzu shi shehin malamin, ‘yan fashi sun yawa, barayi sun yawa, ‘yan ta'adda sun yawa, karen ne mai gadinsa. In dai kare zai yi gadin dabbobi, zai yi gadin hatsi, zai yi farauta, waɗannan abubuwa ai duk don su amfani mutum ne ko? To ashe mutum shine babban muhimmanci a ciki. To wannan kenan. Sai ya zama a nan akwai wani cikin abokanmu yana kiwata irin German Shepherd, irin karnukan nan na Turai wanda ake kwaba tsakanin kare da damisa a yi kare misali, ma'ana a kwaba maniyin kare da na damisa, ana ganewa, sai a yi shi wani kare mara mutunci, ana ce masa German Shepherd. To irin wannan karnukan duk abin da zaki zai ma zai ma, amma kuma zai zauna a gida lafiya da yake kare ne. Amma wajen rashin mutunci har da gashi, har da irin gemun zaki biyu yana da shi. Akwai wani abokin wanda yake sai irin waɗannan yana saidawa, sai yake in tambaya masa maulan mushe, Allah ya ƙara masa karama, tun daga wannan hadisi kuma ingantacce. Na je na tambayi Maulana Shehi, ya ce aka maka Allah ga abin da wani abokin mu ya ce in tambaya. Sai Maulana Shehi ya ce ah, to hadisin da ya ce illa li saidin aw zar'in aw mashiyatin, sai dai dan farauta ko kuma kare amfanin gona ko kuma a kare dabbobin kiwo, shin da farautar da gonar da dabbobin don wa aka yi su? Don su hidimtawa ba? Don to ba to yau ɗan adam ɗin ke buƙatar kariya shi da kansa, ba gona ba. Kaga ko in dai don kariyan kansa ne an je kare ba laifi. Musamman ma shi abokin na ya ga mace irin wannan German Shepherd ɗin, irin wannan karnukan na Turai kattin nan, su daɗin su daga kilomita 50 ko kusa da haka, kilomita da yawa, yakan ji warin criminal, yakan gano shi da gabar, yamma, kudu, arewa. Yana iya detecting criminal daga nesa. Kuma sannan na biyu, shi ba za a haɗa baki da shi kamar yadda za a haɗa baki da mai gadin ka a bashi na goro a zo a sungume ka a tafi da kai ba. An yi haɗa baki da mai gadi ko ba haɗawa? A masa ɗaurin talala ko a ɗan bashi na goro ya watsa, ya ce ai ya je kama ruwa baya nan aka zo aka yi. Akan yi ko za a yi? Dan Allah wannan karen za a iya tattaunawa da shi? A wai za a iya ɗan suluntawa da shi a ce a bashi na goro shi ba? Ana musamman zamanin sace mutanen nan, ba ana yawan sace mutane ba, a zo har gida a naɗe mutum da iyalansa a tafi da su. To inda wannan karnukan suna ɓoye ba su san inda suke ba, kuma dama an musu training, kaga ko kana da bindiga in suka faɗo maka dai zaka ji jiki, tunda baka san daga ina su fito ba. Ana gane wannan? To kaga wannan karatun fiqh mai zurfi kawai zai iya fito maka da wannan hukunci. In ba ka in ka ɗauki zahirin hadisin ka ƙi ajiye irin wannan karnukan masu rashin mutunci sosai, ka zauna a haka aka zo aka tattara ka aka tafi da kai, kaga ƙarancin karatu ya cuce ka. Ba wai hadisi ne ya cuce ka, hadisi daidai ya faɗa. A'a, rashin bin malamai rasikhuna fil ilmi su maka bayani kamar yadda Maulana Shehu ya mana bayani a nan ɗin. To wannan kenan. Wa kalbuhum basidin zira'ihi bil wasi a law ittalata alaihim lawallaita minhum firaran. Da zaka gansu, abokin magana nan ba da annabi ake ba, ba wanda ya isa annabi ya gan shi annabi ya juya ba, halitta ba a yi ta a sama ba, ba a yi ta a ƙasa ba, ba ta isa ba. A'a, kai mai jin karatun nan da zaka ga Ashabul Kahfi, to da juya zaka karuntu ma a guje. Al-kitabu lin-nabi wal muradu bihi ummatu. Annabi ya ji har al'arshi, ya ga mala'iku, ya je jahannama, ya je aljanna, me a jikin Ashabul Kahfi? Ai ga kai mai karatu kai ake jawo kunni ta da zaka gansu a yanayin nan, to zaka cika da tsoro, za ma ka iya juya ka gudu. Wala mullita min ru'uban.
وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعد يوم. قالوا ربكم أعلم بما فليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا.
وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. وكذلك بعثناهم, Allah ya ce bayan shekarun da muka rubuta musu, muka ɗaura musu da bacci sun cika, haka muka tashe su bayan shekarun nan sun cika 309, 300 a Januwari da 9 a Muharram, kamar yadda zai faɗa a gaba. Muka tashe su liya ta sa'alu. Wannan lam ɗin ba wai tana cewa dan su tambayi juna ba ne, ana cewa ta lamun sayrura ko lamun aqiba, wato saboda an tashe su ne da yake in an tashe su dole su tambayi juna, ba su da zaɓi sai sun tambayi juna. Ƙala ƙa'ilun minhu, lamarin zai kai su tambayi juna ne, yadda ya ce faltaqatu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazanan. Wannan lam ɗin lamu sayrura ko lamul aqiba, wato suka tambayi juna. Qala qa'ilun minhu, sai mai magana a cikin sai tambayi raguwa ce kam labistum, wai da Allah zaman mu a nan kan tsawon yaushe ne ne? Qalu, suka ce labisna yawman aw ba'da yawm, muna ganin dai ko dai yini guda, wato ko dai kwana ɗaya ko kuma wani yanki ma na wuni bai kai kwana ba. Shekara 300 ba. Ƙalu, sai suka ce rabbukum a'lamu ma labistu. Wannan duk cewa kwana nawa muka yi, wata minti, awa nawa, wannan Ubangijinku ya fi mu sani, Ubangijinmu ya fi mu sani ko tsawon kwanan da muka yi, tsawon daɗewar mu a nan. Saboda da suka tashi, abun mamaki, kamar ɗazu ka dawo, sai suka tashi suna jin yunwa. Allah ka ji ba, wanda ya bacci shekara 300 ya tashi kuma yana jin yunwa, ka ga nan wuni guda ya bacci kenan. Sai suka tashi da yunwa. Fab'asu ahadakum biwarqikum, ku tura ɗaya a cikin ku da kuɗi, da kuɗin da ke hannun ku yanzu. Da mu suna da ƴan kuɗaɗen su da suka ɗan riko na sulallan kuɗi. A biwarqikum hazihi, wannan kuɗin, ilal Madinati, ku tura ɗayan ku cikin birni ya je ya sayo muku abinci. Wa garin biwarqikum hazihi wal yanzur ayyuha azka ta'aman, ya zaga garin ko ina ya duba abincin da yafi tsafta a shar'an. Wato in ya ce azka ta'aman, ba wai yana nufin wanda yafi tsarki, yafi tsafta ta wajen hygiene kawai ba, a'a, wajen tsarki cewa yankan ba yankan liman ne misali, yankan da shari'a ta yadda ne abin da aka yanka, kuma abincin na halal ne, ba wani substance a cikin abincin da aka haramta kamar nama alade ko wani abu misali, babu. Aska ta'aman falyatikum bi rizqin minhu, ya zo muku da abinci. Kaga na Alqur'ani ya kira abinci rizqin, rizqin, ashe abinci arziki ne. Falyatikum bi rizqin minhu, ya ce da'aman kuma sai ke rizqin minhu. Wal yatalattaf, ya bi a hankali, yayi sanda, ya tabbatar ya kiyaye kar a kama shi. Wal yatalattaf, ya bi a hankali, ya lallaba, ya lallaba, ya je ya samu abincin nan ya dawo yadda ba za a kama shi. Wala yushiranna bikum ahadan, kada ya ankarar da arnan garin nan akan ku, su zo su same ku. In zo su same ku ba kyau, kaga da mun gudu da imanin mu ne.
إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا.
Innahum in yazharu alaikum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim walan tuflihu idhan abada. Wala yush'iranna bikum ahada, kar ya ankarar da arnan garin nan su ankare da ku, su zo su kama ku, saboda in ya zaru alaikum, in sun zo sun gano inda kuke fa suka kama ku, yarjumukum, suna iya su ajiye ku, su jajjefe ku, su kashe ku, Aw yu'idukum fi millatihim, ko kuma ko su jera ku, su harbe ku, su kashe, yarjumukum aw yu'idukum, ko kuma su dawo da ku fi millatihim, zuwa ga hanyar su na bata na bautan gumaka. Kun ga ko in har a ce kun gudu da imani, kuka zo ku tsira a kogo, a ƙarshe aka kama ku, aka yi ta gana muku azaba har ko kuma kafirai, to lan tuflihu izan abada, har abada kenan ba za ku rabauta ba, an yi asara, kun yi asara kenan.
وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم وقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا.
وكذلك آثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا.
لا ريب فيها.
To da wai dai sayo abincin, shi sunansa Yamliha, shi wanda suka tura su abinci sunansa Yamliha. Da ya shiga garin yana laɓaɓawa, yana laɓaɓawa, yana duba, yana jin tsoro kar a kama shi. Dan malamai sun yi saɓani, wai da aka ce lawit talata alaihim la wallaita min firar min ruban, inda zaka gansu zaka runtuma ka juya a guje, me abin tsoron? Wai suka ce a faratan su ne suka tsoro suka wuce iyaka, da yake shekara ko shekara ɗaya kai baka yanke farce ba, Allah kaɗai san tsawon faratan, ban tana shekara 100, ban ta 300, da gashin jikinsu ya fito yadda kasan namun dawa. Wani suka ce a'a, ba shine abin tsoron ba, wani haiba da kwarjini Allah ya sa musu in an gansu a rami, shi yasa za a gudu. Yanayin su daidai ne kamar yanayin kowa, amma da ya fito kamar ɗazu suka shiga baccin, su ma da sun ga farata ai ba su san bai kansu ɗazu muka zo ba. In sun ga gashi a jikin su ai ba su ce ɗazu muka yi bacci ko jiya ba, ko za su san an daɗe. To shine da haka da ya shiga gari da kuɗin, da ya je wajen su abinci, ya duba, ya duba, ya ga mai abinci, da ya zaro ƙwandala ya miƙa ta azurfa, yana miƙawa mai sai da abinci da ya duba ƙwandalar kuɗi ya juya, ya juya, sai ya ga hoton tsohon sarki shekara 309 a jikin kuɗin, wanda a tarihi ake biya kuɗin ba kuɗi. Ya ce jama'a ku zo, ku zo, ku zo, wayannan kuɗin ba na nan ba ne, tun na tarihi ne, mu ma iyaye da kakanni ake ba mu labarin wannan basara ke na jikin wannan kuɗi. Ana magana yau saman da shekara 300 da ɗoriya ake amfani da kuɗin. Tuni don garin ya canza, yanzu an yi wani sarki mumini mai addini, duk jama'a garin sun karɓi addinin gaskiya, sun yi imani, su ma sun ji labarin Ashabul Kahfin. Shi wannan sarki muminin na yanzu na garin bai da addu'a kullum kamar Allah ya nuna masa wayannan bayin Allah ka mutu. Tunda har yau ba a da labarin sun mutu ko ba su mutu ba, an ce ne sun tafi kawai ba a gansu ba. Kuma ga su ba annabi a zamanin su, ba wani malami murshidi da zai shiryar da su, amma sun yi imani. Sai ya zama babban abin da suke jayayya da shi shine tashin alkiyama. Waɗansu suka ce a'a, ba wai ba su imani ba ne, suka ce in an zo alkiyama rayuka kaɗai za a tayar banda jikuna. Jikuna kan ƙasa ta riga ta cinye su, rabon ƙasa ne. Rayuka za a yi wa shari'a, rayukan za a sa a aljanna, rayukan kafirai a sa su a wuta, amma banda jiki. Wani suka ce a'a, har da jiki da rayuka za su tashi. To da jayayya ta yawa, sarkin ya sa irin rigunan nan na rubaniyawa, ya shiga daji, ya hau kan duwatsu, yana ta roƙon Allah, Allah ka fidda mu wannan, ka nuna mana gaskiyar lamari kan alƙiyaman nan, kada mu sadu da kai cikin yanayi na shakka, Allah ka nuna mana. Sai Allah ya yi amfani da Ashabul Kahfi don ya tabbatar musu zai tashi kiyama kuma da jikuna. Dan tun kiyamar bata zo ba, ga wasu yau sun yi bacci shekara 309 Allah ya tashe su. Ashe ya nuna da jiki ba zai tashi ba, da su ma rayukansu kawai za ta sai jikunan shi kenan su zama ƙasa.
To da haka da mai sai da abinci ya ga kuɗin, ya duba, ya ga, yace, "Jama'a, ku zo, ku zo, wannan kuɗin su ne muke ganta tari." Mutumi kuma sai ya firgita, shi mai sayar wanda ya zo sayo abinci. Ya bi ya ruɗe, "A dan Allah, ni ba kaza." Aiki ce, "A'a, ya haƙuri, ba wai cutar da kai za mu yi ba, mu ma da ka ga mu nan muminai ne, amma ka zo mu je fadan sarki." Suka ja shi zuwa fadan mai martaba sarki. Da aka zo sai sarki ya masa tambaye, duk ya ruɗe. Yace, "Ka kwantar da hankalinka, wataƙila Allah zai amfani da kai shi yadda mu ne muna da matsala a garin nan. Mu muminai ne, mun yarda da komai, amma muna ta jayayya kan kiyama. Ba wai ba za a tashe sa ba, mun san za a tashi, amma da rayuka da jikuna ko rayuka kawai? Waɗansu sun ce rayuka kawai ba jikuna, suke da rai da jiki. To wataƙila Allah zai amfani da kai ya nuna mana hanya." Shi za ce wa kazalika a afarna alaihim. A haka ne muka wato muka ankarar da mutanen gari, ko kuma in an ce asura ala kaza da larabci yayi tuntube da abu, shine usur. To kamar Allah in an ce kai tuntube da abin da kake nema ka ɗauka, shine ce a asarna alaihi, kamar mun sa mutanen gari sun yi tuntube da abin da suke nema. Dan me? Bi ya'lamu anna wa'dallahi haqqun, dan su sani alƙawarin Allah na alƙiyama gaskiya ne. Wa anna sa'ata atiyatun, cewa ranar alƙiyama, wannan awa ta alƙiyaman za fa ta zo, la raiba fiya, ba shakka ciki. To shi ne da aka zo kawo shi gaban sarki, ya yadda, eh wallahi shu ne, amma su sun ɗauka ma jiya suka je suka yi baccin nan ko ɗazu da safe. Sai suka ce, "To mu je da kai ka nuna mana kogon." Sarki ya yi godiya Allah, ya ce, "Dama na yi ta addu'a Allah ya nuna mun ku, ashe ba zan mutu ba zan gan ku." Da aka je bakin kogon sai ya ce, "To da Allah, abin da za a yi, ranka ya daɗe, ku tsaya addu'a waje, wallahi in mun shiga da su za su razana, amma ni kaɗai da suka aika, ku tsaya daga waje, ni kaɗai shiga musu bayani." Hakan aka yi, shi Yamliha ya shiga ya musu bayani, ya ce, "Kun ji, kun ji abin da ke faruwa, ashe Allah da ikonsa shekarunmu 300 yau muna bacci har ma da tara. Don haka yanzu haka sarkin garin nan musulmi ne, mumini ɗan uwanmu, gashi da dukkan mutanen gari sun zo ziyarar mu don su ga ayar Allah, zalika min ayatillah." Dan haka sai suka ce, "To bari mu fito." Suka fito, sarki ya rungume su, ya ji daɗi, ya girmama su ma suka girmama shi. Su kuma ganin abin da Allah musu, suka ce, "Wallahi ba sa sha'awar wannan duniyar, ba sa sha'awar ta. Allah, tunda mun guje ta dan kai, wallahi ba za mu sake dawo mata ba. Tunda dama gudun farko da muka tafi kogo dan kai muka guje wa duniyar. Rabbuna rabbus samawati wal ard, lan nad'u min duni ilahan. To yanzu dan ka kawo abin duniya duk sun imani, wallahi ba za mu dawo ba, mun gwammaci mu koma kogon ka daura mu." Shikenan suka yi ban kwanan, suka ce, "Wallahi ba za mu yi musharaka da ku a duniyar ku ba wallahi." Sai suka koma cikin kogon suka yi, shikenan Allah ya karɓi ransu, suka yi mutuwan gaskiya. To shine sai sarkin ya ce, to a gina masallaci a ƙofar wurin. Idza tazar bainahum amrahum, lokacin da suke jayayya kan tashin alkiyama tsakanin su mutanen garin, faqalu, sai suka ce, ubnu alaihim bunyana, ku yi gini akan wurin, gini na tarihi a ƙofar kogon wanda ya tabbatar da wannan abin da ya faru. Rabbuhum a'lamu bihim, ubangijinsu shi ya fi mu sanin su. Qala allazina galabu ala amrihim, ana nufin sarki kenan da mutanensa sun yi galaba, sun zama sarakuna, suke riƙe da gari. Masu galaba wanda suka yi galaba yanzu suka ga mutanen kirki, suka ce, "Mu kuwa lanattaki zanna alaihim masjidan, za mu gina masallaci a daidai wurin don ya zama tarihi, ya zama wato abun misali." Lokaci ko? Na ba lokaci. To Allah mana gafara, Allah ya ji kan mai jikan iyayenmu da iyayenmu da malamu da Allah ya saka sharin da alheri. Allah ya ji kan musulmi maza da wata da mutum, albarka da sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya bukatun da iyayen musulmi, albarka da sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗauka musulmi da musulunci, Allah kai ne kafirci, albarka da sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake musulmi a duk inda suke, ya yaye musu musibar da suke ciki, albarka da sallallahu alaihi wasallama. Ya ba su nasara akan makiyansu, albarka da sallallahu alaihi wasallama. Allah ya yi masifar da ke faruwa a gabas ta tsakiya, ya yaye wa ƴan uwan musulmi mutanen Iran abin da suke faruwa. Allah ya taimake su, Allah ya kiyaye dukkan musulmai da suke a duniya, Allah ya kiyaye mu gaba ɗaya. Allah ya kiyaye Najeriya, ya kiyaye, ya ba mu lafiya ga da kwanciyar hankali, ya yaye tashin hankali na tsaro da ake ciki.
Allah ya ƙara shi mu karama da ɗaukaka, albarka ne sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim, rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril dallin, amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fatih wal fatih ila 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 azim alhamdulillah alamin.